An fafata wasa mai cike da cece-kuce a kwata final na gasar cin kofin zakarun Turai. Barca ta sake ganin jan kati a wasan da ta yi, yayin da ita ma Madrid ta kalla irin wannan hukuncin ɗaya da na takwaranta na Barcelona, wanda hakan ya tabbatar da ficewarsu gabaki ɗayansu daga gasar zakarun Turai. Za mu tattauna gabaki ɗaya wannan a cikin wannan bidiyon. Amma da farko kar ku manta ku yi liking, ku yi subscribe. Amma da farko dai, wanda yake kisa da takobi shi ma dole ne a kashe shi da takobi. A sauƙaƙƙen harshe, wanda yake winning da taimakon alƙalin wasa shi ma a yau an samu winning a kan shi da taimakon alƙalin wasa. A wasan da Madrid ta yi, ta kalla ba gaira ba dalili an bai wa ɗan wasa Camavinga katin kora na red card. Amma da farko dai bari mu fara akan Barca. Har yanzu na kasa fahimtar dalilin da yasa aka sauke wannan ƙwallon ɗan wasa Ferran Torres ɗin. Da gaske ne na yara ɗan wasa Ferran Torres yana cikin offside, wannan babin an shafe shi. Amma kuma kafin afkuwar wannan offside ɗin, akwai wani ƙwallon hannu da ta taɓa ɗan wasan Atletico Madrid, wanda hakan ya kasance ya kamata a bada bugun penalty. Amma kuma mafi munin abun shine VAR bata kira wannan hukuncin ba, sannan kuma alƙalin wasa bai kira wannan hukuncin ba. Ya sauke ƙwallon ɗan wasa Ferran Torres, sannan kuma ba a bada bugun penalty ba. Amma wai shin me dalilin da yasa aka kalli abin da ya faru a ƙarshe ba a kalli abin da ya faru a farko ba? Bugu da ƙari kuma, ku kalli wannan faruwan, ba a kira shi a matsayin foul ba, amma kuma wannan an kira shi a matsayin foul. Sannan kuma abin da zai ƙara baku mamaki dangane da wannan lamarin, lamarin ya faru ne a wasa ɗaya. Ɗan wasa Dani Olmo ya tsinci kanshi a cikin yaji na 18, yayin da kuma ɗan wasa Koke da Marcos Llorente suka yi masa ƙeta. Amma kuma duk da faruwan wannan abin, alƙalin wasa bai kira hukuncin ba, sannan kuma VAR bata kira hukuncin ba. Amma kuma abin da bai tafi daidai ba yayin wannan wasan shine jan katin da aka bai wa ɗan wasa Eric Garcia. Ku kalla da kyau, ƙetan da ɗan wasa Eric Garcia ya yi ƙasa da na ɗan wasa Dani Olmo akan ɗan wasa Alexander Sorloth, amma aka bai wa ɗan wasa Eric Garcia katin kora na red card. Wanda yake kisa da takobi shi ma dole ne a kashe shi da takobi. A sauƙaƙen harshe, wanda yake winning da taimakon alƙalin wasa, a yau an samu winning a kansa da taimakon alƙalin wasa. A yau Madrid ta rashin nasara ne sakamakon kuskuren alƙalin wasa guda ɗaya wanda ya bai wa ɗan wasa Eduardo Camavinga jan kati. Amma wai shin wannan ya kyautu a bada katin kora na red card, ko kuma kawai dai an hukunta ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Madrid a bisa kuskure? Amma kafin mu fahimci wannan hukuncin, dole sai mun ɗan koma baya kaɗan. A wasa tsakanin Madrid da Bayern Munich a lokacin da ake wasa, sakamakon wasa ci 3-2 a daidai mintuna na 85. Bayern Munich a wani yunkurin su domin neman ƙwallo, an bai wa ɗan wasa Harry Kane ɗin ƙwallo, shi kuma Harry Kane ya fuskanci kansa a tsakanin 'yan wasan Madrid biyu, Eduardo Camavinga da Eder Militao. A cikin yunkurin ɗan wasa Harry Kane domin zamewa da gudu da wannan ƙwallon, sai ɗan wasa Camavinga ya yi wa ɗan wasa Harry Kane ƙeta kaɗan, wanda hakan ya sa ɗan wasan Ingila ɗin ya faɗi. Ko da kuwa bayan da alƙalin wasa ya fura wannan wusul ɗin, ɗan wasa Camavinga ya ɗauki ƙwallon yake gudu da ita. Hakan ya sa alƙalin wasa ya ba shi katin gargaɗi na yellow card. Ku kalla da kyau, alƙalin wasan bai san cewa ɗan wasa Camavinga yana da katin gargaɗi ba, sannan kuma ya mishi gargaɗi game da cewa ka yi wannan sau biyu, saboda haka a wannan karan zan baka katin gargaɗi. Bayan da ya ba shi katin gargaɗi, alƙalin wasan ya juya zai tafi, sannan kuma a guje 'yan wasan Bayern Munich, Harry Kane, Musiala, ɗan wasa Joshua Kimmich suka zo da gudu suka bayyana cewa ai ɗan wasa Camavinga yana da katin gargaɗi tuntuni, sannan wannan katin da aka bayar ya kamata ba shi katin kora na red card. A bisa wannan, alƙalin wasan ya mance, kawai ya cire ya bada katin kora na red card. To dangane da hakan komai ya jagule, komai ya lalace. Sannan kuma tuni Madrid aka fahimci cewa ta kurɓa daga maganin guban da ta haɗa. Sannan kuma mintuna 4 bayan hakan, ɗan wasa Lucho Diaz, wato Luis Diaz, ya ci wani ƙwallon da ya ba Munich ɗinsa nasara. Amma bikin bai tsaya nan ba, shi ma ɗan wasa Michael Olise ya samu nasarar cin ƙwallo. A irin wannan hakan ya sa aka tabbatar da ficewar Madrid daga kwata final da wani mummunan yanayi da wani mummunan hukuncin alƙalin wasa.